Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon nomba, ƙarshen nomba, tsakiyar nomba. To, Allah da ya ji kan malam. Ga wani sirri da za mu zo muku ko muka zo muku da shi na ibadali, wadda in ba a manta ba shekara 5 da suka wuce mun kawo wannan sirrin. To alhamdulillah, cikin yardar Allah mai kowa mai komai mun kuma sake dawo da shi. Wadda wannan sirri ne wadda in mace ta rasa mijin aure, fa'ida ce ta lafakus sihir anil masahuri wal aqadu anil ma'qudi, wato mutumin da aka kukkulle ma harkokin shi, ko waɗanda aka yi ma mugun sihiri, ko wanda aka yi ma mugun jifa, ko wanda aka yi ma mugun asiri, ko wanda baƙaƙen jinnu suka takure, ko wanda yake so ya samu maslaha ko wani abu tsakaninsa da jinnun da yake tare da shi ko jinnun da yake gidan shi. Wato in ka duba takardar za ka samu asalin cikakken bayani. Sirri ne na ibdalin sihiri mai matuƙar tasiri. Wannan sirri taktubu ala qira'atin nazifati, ana rubuta shi a jikin ɗassa, ana rubuta shi a jikin tasa ko bagwanja ko silba. Za a rubuta shi ƙafa ɗaya, summa tamhu bil ma'i, sannan za a sa ruwa a shafe ko a wanke shi. To idan aka wanke, insha Allahu, wadda zai amfani da rubutun zai sha kaɗan, zai shafe jikinsa da shi, amma ana sadaka da fararen kaji guda biyu. To bi iznillahi ta'ala, kowane irin jifa ne ko na tsafi ne, in Allah da kowane irin iska kake tare da shi, ko aljana ko iska ko rauhani wadda kake so ka rabu da shi, to bi iznillahi ta'ala wannan ibdalin sihir ne mai matuƙar ƙarfin gaske. Dan sirri ne na lafakus sihiri, kamar irin sihirin da ya ɓoyi wadda in an yi sikainin ba za a gani ba, an je gurin bincike ba za a gani ba, ko wanda ya fuskanci matsala na taɓin hankali ko taɓin ƙwaƙwalwa ko matsala dai na wani abu, insha Allah. Dan neman ƙarin bayani za a yi kira a 08130010609. Magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rawanai Zaria mai dubin asararu.